وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 1 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo da tara ne ko? 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 11 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 260 daidai, da muna cikin tafsirin Ayatul Dain. Muna maraba da bakinmu da suka zo daga Maiduguri da kuma Bauchi. Muna fatan yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Akwai rashe-rashe da aka yi wa 'yan uwa da muke tare da su a nan suke buƙatar addu'a. Akwai Alhaji Wada Abdulmu'min, mahaifin ɗan uwa Malam Rabi'u Sheshe, wanda aka yi jana'izarsa ranar Litinin. Akwai Alhaji Yakubu, mahaifin Mustapha Yakubu, ɗan Hisba ne a nan masallacin, mahaifinsa shi ma ya rasu ranar Talata da ta gabata. Akwai kuma Malam Ya Kofan Mata, mahaifin Malam Hafizu, shi kuma a yau Allah ya masa rasuwa, aka yi jana'izarsa. To duk mu sa su a cikin addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya sanya kaburburansu su zanto dausayi ne daga dausayin aljanna. Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansu da suka yi kyawawa, abinda suka yi na kuskure kuma Allah ya yafe musu, Allah ya alkinta bayansu. Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Akwai ɗan uwa shi ma wanda muna tare da shi nan ake karatu, yan garkuwa sun yi garkuwa da shi, shine Yusuf Ma'azu Kiru, tsakanin hanyar Abuja, a Kaduna zuwa Abuja. Sa shi addu'a, Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da shi da sauran yan uwa da suke cikin wannan hali. Allah subhanahu wataala ya tsirar da su cikin aminci, Allah ya hada su da iyalansu lafiya, kuma Allah ya kawo mana saukin waɗannan fitintunu. Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana ba dan halin mu ba, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Yawa akwai taimakon Sautul Haq wanda aka saba karɓa, saba bayarwa domin ci gaba da yaɗa karatuttuka na wannan majalisi, wanda insha Allahu wannan satin da su kuma sati mai zuwa insha Allahu za a karɓa. Ga waɗanda kuma suke turowa ta asusun banki, babu shakka muna ganin yan uwa da yawa suna taimakawa ta wannan asusu. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi duka. Wanda ya taimaka, Allah ya taimaka masa, Ubangiji ya yalwata masa. A bankin da muke amfani da shi wajen tattara wannan taimako na Sautul Haq shine Polaris Bank, a 1711707784, 1711707784, Al-Imam Al-Bukhari Center for Research. Wannan shine account ɗin da ake amfani da shi wajen tattara wannan taimako ga waɗanda suke turowa ta account. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم عليم.
Ba mu gushe ba a cikin tafsirin ayar bashi, mafi tsawon aya a cikin Alkur'ani. Mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarci muminai yayin da suka ba wa da adalci ya rubuta, wanda ya karɓi bashi ya yi shiftar abin da ya karɓa, ya faɗi abin da ya karɓa da gwargwadonsa da yawansa da sifarsa da sanda ya karɓa da sanda zai dawo da shi. Shi kuma mai rubutawa ya rubuta da gaskiya, kada ya rage komai daga cikin abin da aka gaya masa, kada ya ƙara masa, kada kuma ya rage masa. Sannan a samu shaidu guda biyu, maza guda biyu ka ba. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya yi umarni da a ba da shaida, a rubuta a ba da shaida, sai ya ce kuma wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali, kada ku kosa. Abin da ke jawowa a kosa da Allah ce kada ku kosa, ganin cewa abu ne zai riƙa a wajen ku rubuta abin da kuka kulla yarjejeniya tsakaninku da junanku na bashi, saghiran aw kabiran, babba ne ko ƙarami, wato ƙarami ne ko babba. A nan mu'amaloli ƙanana su suka fi yawa, don haka shi aka fara gabatar da su, saboda ƙananan mu'amaloli su suka fi manyan mu'amaloli yawa. To ko saboda kuma ƙananan nan suna da yawa, za a iya samun ƙosawa wajen rubuta su. To shine Allah sai ce to kada a ƙosa wajen rubuta su. Idan ya zanto ba a ƙosa ba wajen rubuta ƙanana masu yawa, kaga ba za a kasa ƙosawa ba, ba za a ƙosa ba wajen rubuta manya waɗanda ba su kai ƙananan yawa ba. Sannan wasu malamai suka ce an gabatar da saghiran sannan aka faɗi kabiran, aka ce ƙanana da manya, wanda watakila in gwari-gwari za a yi zancen a fara gabatar da babba, domin wanda aka ce kada ya ƙosa wajen rubuta ƙanana, kaga ai wanda bai ƙosa ba wajen rubuta ƙanƙanin abu, kaga ba zai ƙosa ba wajen rubuta babba. Da idan aka faɗi ƙarami to ba sai an faɗi babba, amma aka faɗi babba to ya kamata a ambaci ƙarami ɗin, domin zai yiwu ya kasa ƙosawa wajen rubuta ƙarami babba, amma ya ƙosa wajen rubuta babba. To sai aka juya abin aka ce wala tasamu an taktubuhu saghiran, sannan aka sake cewa au kabiran. Wannan kamar yadda muka yi bayani a baya lokacin da muke tafsirin ayatul kursi, ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shi gangadi baya kama shi ko bacci. Wanda gangadi bai kama shi ba dama ai ba ta za a kawo kuma maganar bacci ba. To amma da aka kore gangadi sai aka sake kuma kore bacci. To abinda dai ake nufi a nan abu biyu ne. Shine na farko ana nufin a nuna maka cewa ana buƙatar a rubuta kowane irin bashi, ƙarami ne ko babba ne, shine at-tansis ala al-umum. Wato ana so a nuna maka cewa kada ka bambance tsakanin bashi ƙarami da babba wajen rubutu, ka rubuta kowanne. Shi yasa aka ambaci ƙarami da sunansa, aka ambaci babba da sunansa. Sannan abu na biyu, a ƙara jan hankali game da sha'anin ƙaramin bashin.
Domin na farko dai yana da yawa, sannan kuma ƙanƙantarsa. Waɗannan abubuwa guda biyu za su iya sawa a yi sakaci a kansa. Na farko, an gani da yawa, tun ya ga cewa duk sanda ya yi wata mu'amala ƙarama sai ya rubuta, zai ga cewa wannan abin ya yi masa yawa. To sannan kuma ya ga cewa ƙarami ne. To gudun kada wannan ya sa ƙosawa ta samu mutum, sai aka ambaci ƙaramin, cewa la tas'amu an taktubu saghiran aw kabiran ila ajli. Kama ana so a ce da kai ku rubuta sha'anin bashin nan komin ƙanƙantarsa, kada ku ƙosa, domin sakaci wajen rubutun shi yake jawowa wani lokaci a samu saɓani ko kuma a samu husuma. Domin akwai cikin mutane wanda duk ƙanƙantan abu sai ga ya rikice masa, duk ƙanƙantarsa. Kai watakila kana ganin ƙarami ne wannan, ba lalle ne rikice maka ba, amma akwai wanda komin ƙanƙantarsa sai ya dawo ya dabirce kuma a shiga haisa baisa da shi. Allah ce zalikum aqsatu inda Allah. Wannan Ubangiji subhanahu wataala yana faɗar dalilin da yasa ya ce ku rubuta, aka kuma sake nanata muku rubuta, aka ƙara ƙarfafa zancen rubutawar. Hikimar da ta sa haka, zalikum, wato wannan abu da aka ambata, wanda aka umarce ku da shi, hukunce hukuncen da suke cikin wannan aya tun farkonta, maganar rubuta bashi da maganar sai da shaidu da samun shaidu adalai maza biyu ko kuma mace namiji biyu da mace ɗaya da namiji mace biyu da namiji ɗaya, da sauran abubuwa duk da suka zo dangane da wannan. Ubangiji ya yi wannan ne domin aqsatu inda Allah, shi yafi adalci a gurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Saboda a cikin haka akwai tsare haƙoƙi, akwai tsare haƙoƙin mutane. Wanda yake da haƙƙi a tsare masa haƙƙinsa, wanda haƙƙi yake kansa a karɓo haƙƙin da yake kansa a mayarwa mai shi. To kaga wannan shine adalci a gurin Allah, kuma adalcin zai fi tabbata ta haka. Idan aka bi waɗannan dokokin, adalcin zai fi tabbata, zai fi samun cika a wurin Allah subhanahu wataala. Wa aqwamu lishahada, kuma shi yafi daidaita shaida, daidaita tsayar da shaida din. Wato a samu shaida ta zanto shaida ce wacce ke cikakkiya, domin yayin da aka samu maza biyu adalai suka shaida wani abu guda ɗaya, to kaga wannan zai sa a samu nutsuwa kuma a yanke duk wata baba ko wata husuma da takan iya ta faru. Ko kuma aka samu namiji ɗaya da mata biyu waɗanda za a samu wannan, ballantana kuma aka samu an rubuta, suka yi shaida akan abin da yake kuma rubuce. To babu shakka wannan aqwamu lishahada, zai fi daidaita wannan shaidar. Watakila in ya zanto akwai wani abin da mutum yake shakka cikin wato su masu shaidar, idan ya ga kuma ba, to kuma gashi ya gan shi a rubuce, ko dai ya ga shi ya yi shiftar abin nan, shi ya rubutun, ko kuma a gabansa aka rubuta, ya kuma da abin da aka rubuta. Wannan siga da Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da ita a nan, wadda malamai suke kiranta af'alut tafdil, aka ce aqwamu lishahadati, aqsatu inda Allah wa aqwamu lishahadati wa adna alla tartabu. Wannan yana nuna wato abin da ake ce ayi. Wannan yake ƙara tabbatar da zancen da ya gabata cewa rubuta bashin da sanya shaida akan bashin bai zanto wajibi ba. Abu ne dai da ake buƙatar yin haka, musamman ma akan mu'amalar da za ta iya zama husuma ko jayayya a cikinta nan gaba. Idan mutum ya zanto mai shaida ne, sai ya manta shaidarsa, sai kuma aka nuna masa shaidar nan a rubuce da hannunsa ya rubuta, amma kuma ya manta sanda ya rubuta, abinda ake so ya tuna maka shaidar, amma ba wai ka yi a dogara akan rubutun kaɗai ba, ba tare da ka tuna shaidar ba. An fahimta? Wato in ka ga rubutun sai ka tuna, kana ga eh, na tuna, na tuna akwai sanda muka yi wannan abu kuma ni na rubuta wannan, tabbas na tuna, na tuna, ciki na zai iya zama shaida, saboda nan rubutun ya tuna maka abin da ka manta. Amma ya zanto aka kawo rubutun, gashi dai ka ga cewa rubutun hannunka ne, amma kuma ka kasa tunawa, to da yawa daga cikin malamai suna cewa to ba za ka zama shaida ba. Inda har ka kasa tuna sanda kai rubutun, to ba za ka yi ka zama shaida ba. Amma shi Imamu Malik cikin malamai yana ganin cewa in har ka gane cewa rubutunka ne, ka amince, to wannan ya isa ya zama shaida. Kuma wannan shine ra'ayin Tawus ibn Kaisan daga cikin malaman tabi'ai, ɗan makarantar Abdullahi dan Abbas. Yana ganin cewa in har mutum ya gane cewa rubutunsa ne, Amma dai ba zai iya tunawa ba, ko ya gane sa hannunsa ne amma ba zai iya tunawa ba, to wannan ya isa ya zama shaida. Amma sauran malamai mafiya akasari suna ganin cewa ita shi rubutu tuna maka ake buƙata, shi yasa aka ce aqwamu lishahada ay yuqawwimu shahada, amma ba shine shaidar ba, ba zai zama shaida ba, sai dai tuna maka shaidar da ka manta. Yayin da ka ga rubutun sai ka tuna cewa eh, kai wannan rubutu, kuma ka tuna sanda ka yi shi, shikenan sai shaida ta miƙe. Amma baka tuna ba, sai dai a nemo kuma wata hanyar daban don tabbatar da wannan haƙƙin, shine a koma batun rantsuwa, amma wannan shaidar ba za ta samu ba. Wannan shine ra'ayin yawancin malamai. Imam Malik ya saba musu a nan, shi yana ganin in har ka tuna cewa rubutun ka yarda cewa rubutunka ne, ko da baka tuna abin da kai shaidar a kansa ba, shi yana ganin wannan shaida za a karɓe ta. Cewa adna Allah tartabu, kuma ya fi kusa da ba za ku yi shakka ba, wato yanke muku shakka daga akan bashin da yake tsakaninku, shakka akan asalin bashin, cewa eh, lalle akwai bashi tsakanin wane da wane. Yayin da aka ga abin gashi nan a rubuce, kaga wannan zai yanke wani kokwanto na cewa lalle wane yana da bashinsa akan wane. Sannan zai yanke kokwanto akan gwargwadon bashin, nawa ne ko na menene bashin, na dukiya ce, wato na kuɗi ne, ko kuma na wasu kadarori ne. Za a gani a rubuce, kuma za a ga lokacin da aka yi wa'adi a kansa, yaushe ya karɓa kuma yaushe zai dawo da shi. To duk wannan za a cire kokonto akan waɗannan abubuwa duka. To sai ku koma zuwa ga wannan rubutu, shine wa adna Allah tartabo. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala yana faɗar hikimomin da suka sa Ubangiji ya shar'anta wannan doka, wanda kuma yana daga cikin abin da malamai suke faɗa cewa ayyukan dokokin Ubangiji subhanahu wataala yayi togaciya, ya nuna rangwame wajen rashin rubutawa in ya zanto ciniki ne da ya sifantu da waɗannan sifofi guda biyu. Na farko ya zama hadiratan, wato ciniki ne hannu da hannu, ka miƙa kuɗi mai kaya baka abin nan, ko ka ba da kaya a baka kuɗi. Kaga wannan hannu da hannu baya buƙatar rubutawa guda, ka miƙa a baka. In ma an samu ɗan jinkiri, to jinkirin zai zanto baya da yawa. An samu ɗan jinkiri, ka karɓi kayan za ka je ka kawo kuɗin, ko ya karɓi kuɗin zai je ka kayan, wanda ba zai zanto yana da tsawo ba. Wataƙila ya zanto sa'a ɗaya ce, ko kuma ma sa'o'i ne waɗanda wataƙila ba za su wuce wani sashi na yini ba, da ire-iren wannan. To duk wanda ba zai fitar da shi daga hadiratan ba, hannu da hannu. Wato ko da za ka yi ciniki, za ku yi ciniki akan ka ba da kuɗin an jima a kayan, ko a kawo kayan an jima ka kawo kuɗin, awa ɗaya, awa biyu, a daga safe a yi ciniki da yamma ka kawo kuɗi, wannan duk ba zai fitar da shi daga hadiratan ba, cewa hannu da hannu aka yi. Domin abin da ya sa aka kira shi hadiratan, domin athaman wal muthman, al mabi' wal thaman hadir, da kuɗin da abin da aka saya duk gashi suna nan a halarce. To shi yasa aka ce wannan mu'amala irin wannan babu laifi, babu laifi dan ba a rubuta. Wannan ita ma tana cikin, za ta iya zama cikin hadiratan, wato kasuwanci kasuwan da suke kasuwanci tare a wuri guda suna wato yarda da junansu sama da a ce wanda yake ba tare da su, tare da shi suke a kasuwa ba. Wanda yake makotaka da shi, ya san shi, ya san ɗabi'unsa, ya san halayensa, ya san nagartarsa da amanarsa, zai fi nutsuwa da shi saboda sanayyar da yake da shi da ita. Kuma galibi waɗannan sun fi amfanar junansu, wanda suke tare suna amfanar junansu, suna cuɗanni in cuɗe ka, ana kayi nayi a tare. Saboda haka duka wannan zai sa al'amuran sai zanto akwai gamsuwa da juna saboda sanin halayyar juna da aka yi. To saboda haka kasancewar kowa na da buƙatar kowa, za ka ga a irin nan rinto yana ɗan wahala ko kuma bai cika faruwa ba saboda buƙatar juna da ake da ita. Yana da buƙatar sa ko da yaushe, zai wahala kuma ya masa rinto ya ce abin nan. Kuma a irin wannan mu'amalar da take gudana a tsakaninsu a kowane lokaci, da ƙarama da babba, ba zai yiwu ba a ce a irin wannan koyaushe suka yi sai sun zauna su rubuta. Ce dan kayi na yi da zo kullum wajen ka sai kun ka zaro takarda ya rubuta, in ya tafi ya dawo ku goge.
In ya kuma dawowa ka zaro ka rubuta, in ya dawo ku goge, ai akwai wahala. To shi ma wannan za ta shiga cikin illa an takuna tijaratan hadiratan, cewa za ta zama kasuwanci ne, ciniki ne wanda yake hannu da hannu, saboda a ran rubutun zai zama akwai wahala, akwai wahala. Kai yanzu a ce kana da shago, kana da 'yan kayan nayi da yawa, ko ɗan kayan nayi 10 gare ka a yini ɗaya, a ce duk sanda wani ɗan kayan nayi zo sai ya rubuta, ka rubuta, ya sa hannu, ka sa hannu, ka nemo shaidu, kun yi shaidu, sannan ya karɓa ya tafi. Bayan ya je ya kawo kuɗin, ka ɗauko a goge, a kira shaidu, a ce to mun warware. Sannan in ya kuma dawowa, wancan ma yana jira. Ai kaga sai dai ka ɗauki shaidun ka aje su ma kana musu albashi, saboda to waye da ya shiga kantinsa ka fito da shi ka ce zo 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 za ka yi shaida. To duk wannan za ka iya shigar da su ƙarƙashin illa an takuna hadiratan tudirunaha bainakum. To wannan yana ƙarƙashin tudirunaha. Tudirunaha wannan shine sharaɗin na biyu, tudirunaha bainakum, wato da kuke gudanar da ita tsakaninku, wato 'yan kasuwa sun kasance tare suke harkokinsu dare da rana akan wannan abu. Wannan yawanci akan samu cuɗani in cuɗe ka a tsakaninsu, ba ni in baka. To wannan shine ake nufi da tudirunaha bainakum. Kana karɓa, yana karɓa, wata lokaci ka karɓa ka ba da kuɗin, wani lokaci ka karɓa ka ce in an jima, wani lokaci kuma ka ba da kuɗin ka ce in an jima zan zo in karɓa. Duk wannan tana faruwa. To wannan shine tudirunaha bainakum, ay ad-da'irati bainakum, wanda take ta gudana a tsakaninku ba kakkautawa, in an jima wannan ya zo, in an jima wannan ya tafi. To wannan yawanci zaka ga kuɗaɗe suna yawan wato hawa kan juna, ko kuɗin kai hau kan wani, kai ma na wani hau kan naka. To irin wannan da wahala saboda yawansa da kuma wahalar a zauna a rubuta. Wannan shine Allah subhanahu wataala ya sassauci game da cewa irin wannan kasuwancin ba sai an rubuta ba. Falaysa alaikum junahun alla taktubuha, ba ku da laifi, babu wata damuwa dan ba ku rubuta ta ba, domin rashin rubutawar ba zai haifar da wani abu na jayayya ba ko mantuwa. Abu ita shi rubutun an yi umarni da shi ne saboda a gujewa jayayya, a gujewa runtu, a gujewa mantuwa. Ko mutum ya yi jayayyar asalin ma cinikin ya ce sam sam ba a yi shi ba, ko kuma ya yi jayayyar gwargwadon abin da ya karɓa bashi ya ce shi bai kai haka ba, an yi masa zuƙale. Ko kuma ajalin da aka yi, wa'adin da aka yi zai biya, ya ce shi bai yadda ba, abin da aka ce a lokacin da aka yi zai biya ba wannan juma'ar ba ce, juma'a ce ta sama, saboda ka shi bai yadda ba wannan juma'ar aka ce ka kuɗi. To in akwai abu a rubuce, kaga ɗaukowa za a yi sai a duba, ana dubawa sai a ga ai gashi nan a rubuce ga kwanan wata, ai wannan juma'a ce, kaga shikenan an yanke wannan. Allah subhanahu wata'ala ya umarni da a kafa shaida, ce wa ashhidu idza tabayatum, amma kun yi ciniki ku kafa shaida, domin shaida ya fi sauƙi akan rubutu, shaida ya fi zama mai sauƙi akan rubutu. Kuma da haka za a iya ta hanyar shaida za a iya wato magance dukkan wata husuma da takan iya ta taso a tsakanin mutane guda biyu, domin yawanci akan samu husuma ne, kuma husuma na a kasa warware ta idan ya zanto babu shaidu. To wasu malamai sun ce a nan wa ashhidu idza tabaya'tum kamar wato wata doka ce bayan waɗancan dokoki da suka wuce, kamar nan wata doka ce akan ciniki wanda ba bashi ba, wato doka ce akan abin da ba bashi ba, ba kuma ciniki na bashi ba, domin can duk ana magana ne idza tadayantum bidaini, aka zo har duka wani abin da ake magana akan sa bashi ne. To akwai kuma ciniki wanda shi ba bashi ba ne, shi ba bashi ba ne, ba kuma wani abu ne watakila da mutum yake yawon tallata shi, watakila wani abu ne da ciniki ne kawai ya taso, kana da filinka sai kai sha'awar ka sayar, kana da gonar ka kai sha'awar ka sayar, kaga ba wai kasuwancin gona kake ko fili ba, amma kuma yanzu kana buƙatar sayarwa. To suka ce wannan kuma shine kasan da Allah subhanahu wataala yake nufi da idza tabayatu, dan ya zanto duka kashe-kashen kasuwanci ko kashe-kashen ciniki an ambace shi a cikin ayar. Aka ambaci bashi, wato bashi zalla, ka ɗau kuɗi ka ba mutum bashi. Aka ambaci cinikin da yake bashi ne, wato ka ba da kaya amma ba a baka kuɗin ba, ko ka ba da kuɗin kana jiran kayan, kaga ciniki ne wanda yake bashi ne. Sai kuma aka faɗi cinikin da shi ba bashi ba ne, ba bashi ba ne ko ba cinikin da yake bashi ba, mutum ne yana da filinsa zai sayar, ba wai dan yana harkar kasuwancin fili ba.
Ko yana da gidansa zai sayar, ya tashi zai bar gari yana so ya sayar da gidansa, ko yana da gidajen sun masa yawa yana son ya rage wasu. To suka ce wannan kasan shi kuma shine wa ashhidu idza tabaya'tu, shi kuma shine aka ambata anan cewa ku kafa shaida in kuka yi irin wannan ciniki. To shi kuma anan shin ana nufin shaidar anan wajibi ce ko ba wajibi bace? To anan malamai na ƙarshe da shi bisa wani ciniki da suka yi, annabi ya rubuta, ya sa aka rubuta: hadha mashtara al-adda ibn Khalid ibn Hawza aw ibn Hawza min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ishtara minhu abdan aw amatan la da'a wala gha'ilata wala khibtha, bai' al-muslim li muslim. A cikin wannan takarda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an rubuta ma wannan sahabinsa cewa wannan shine abinda al'adda'u dan Khalid dan Hauza ya saya daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato ya saya daga Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya sayi bawa a wajensa ko kuma ya sayi baiwa. Shi mai ruwaya ne ke shakka, bawa ya ce ko baiwa. La da'a, wannan bawa baya ɗauke da wata cuta, wani aibi tattare da shi. Wala gha'ilata, wato wannan bawa baya ɗauke da wani ba wani rufa-rufa a game da shi, wato zanto akwai wani aibi wanda yake na ɓoye, babu na zahiri babu na ɓoye. Sannan wala khifsa, bai da wata mummunar ta'ada, wato ba bawa bane da in aka saye shi zai iya guduwa ko ɓarawo, duk bai da shi. Wato nan sifa ce ta shi bawan. Bai al-muslim li muslim, irin cinikin musulmi da musulmi haka muka yi. Wannan shine shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta ma wannan, shi kuma wanda yake alfahari da ita cewa ga wani ciniki da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nabi ya sa an rubuta masa, ga ta yana ajiyarta. A nan za mu ga ba a yi bayanin cikakken abubuwan da suka gudana ba, ba a faɗi ba wannan yaro ne, babba ne, ƙarami ne, ƙarfa ne, duk ba a yi wannan bayanin ba. Sannan ba a faɗi kuɗin cinikin ba, nawa ne aka yi saya, shin an bayar, shin ba a bayar ba, an karɓa ba a karɓa ba, duk ba a yi wannan bayanin ba. Saboda mai? Saboda bai'un ne hadir, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Saboda lokacin da ake cinikin ga bawan ga kuɗin, ya karɓi bawan ya bada kuɗin. Saboda ka ba buƙatar an tashi rubuta da a rubuta waɗannan abubuwa, tunda an riga an yi, kowa ya karɓi haƙƙinsa. Inda wani abu ne da nan gaba za a zo a nema, to kaga wannan sai a yi bayani don an zo nema kada a ce ba haka abin yake ba, ko a ƙara ko a rage. To amma abin da aka yi aka yi shi aka gama nan take, kawai dai ana so a bada shaida, shikenan, ba sai an tsaya ana kawo duka waɗannan bayanan ba. An dai faɗi cewa bawa ne aka saya aka sayar, annabi ya sayar masa. Saboda haka ba buƙatar da a yi wannan bayanin. Daga cikin waɗanda suke wajabta shaida ɗin kuma suke tsanantawa akan wannan akwai Ata, kamar yadda muka faɗa, Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai. An-Nahhas a cikin Ibn Nahhas a cikin littafinsa An-Nasikh wal Mansukh yana cewa wa min ashaddihim fi dhalika Ata. Yana daga cikin waɗanda suka fi tsanantawa game da batun shaida shine Ata ibn Abi Rabah. Har ma an ji shi yana cewa ashhid idza bi'ta wa idza ishtaraita bi dirhamin aw nisfi dirhamin aw thuluth dirhamin aw aqalla min dhalik. Idan ka saya ko ka sayar, ko da da dirhami ɗaya ne ko rabin dirhami, kai ko 1/3 na dirhami ne, kai ko ƙasa da haka ne, to ka kafa shaida. To kaga wani akwai tsanantawa, wato duk ƙanƙantar cinikin, komai rashin yawan dukiyar da aka kashe, to ya zanto akwai shaida. Ya ce saboda Allah ya ce wa ashhidu idza tabaya'tum, ya riƙe wannan ayar cewa Allah ya ce ku kafa shaida idan kun yi ciniki. Ibn al-Munzir ya ruwaito da gare shi yana cewa ala dirhami wan nisfi dirham, wato ko dirhami ɗaya ne cinikin ko rabin dirhami, to dole ka kafa shaida. Haka nan Ibn Nahas ya ruwaito daga Mughira, shi kuma daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, yana daga cikin masu cewa wajibi ne a samu shaida. Yana cewa ashhid idza bi'ta wa idza ishtaraita walau dastajata baqlin, wato ko da kwandon kayan miya ne ka je ka siyo kwandon tumatiri, to in aka gama ciniki ka sashi a kafa shaida. Wannan shine abin da yake cewa in ka saya ko ka sayar, Kana sai da tumatiri, ka sai da kwando ɗaya, ka kafa shaida. In ka sai kwando ɗaya, ka kafa shaida. To kaga wannan akwai tsanantawa cikin sha'anin shaidar, ce duk ƙanƙantan abu sai an sa shaida. Ce haka nan daga cikin waɗanda muka ce sun tafi kan wajabcin wani akwai Muhammad ibn Jarir at-Tabari, malamin tafsiri, yana cewa la yahillu li muslimin idza ba'a aw ishtara illa an yushhida wa illa kana mukhalifan li kitabillahi azza wa jalla. Shi baya halatta ga musulmi idan ya sayar ko ya saya face dole ya kafa shaida, in ba haka ba ya saba wa littafin Allah subhanahu wata'ala. وكذا إن كان إلى أجل فعليه أن يكتب ويشهد إن وجد كاتبا. Ya ci gaba da cewa haka nan idan an yi ne bashi zuwa wani wa'adi, to lalle ne wajibi ne ya rubuta kuma ya kafa shaida in ya samu mai rubutawar. To waɗannan ra'ayin rukunin malaman da suke ganin cewa kafa shaida ɗin a ciniki ko ƙarami ko babba dole ne. Amma a gefe guda akwai malaman da suka ce a'a, mandub ne, wato mustahabbi ne, abu ne mai kyau idan an yi, amma idan ba a yi ba, ba a yi laifi ba, musamman ma idan an ya zanto akwai aminci, akwai yarda da juna, ko kuma wani abu ne da bai kai a ce sai an yi masa wannan ba, kamar yadda muka gabatar, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirraha bainakum. Wannan babu komai dan ba a kafa shaida a kansa ba, ko da ba a rubuta ba, to babu laifi shi kuma har ila yau ma dan ba a kafa shaida a kansa ba. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan batu akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, kuma wannan shine fadar al-Imam Malik, shine ra'ayin al-Imam Malik da Abu Hanifa da Shafi da Imam Ahmad, wato mazhabobi biyar a huɗu, afwan, mazhabobi huɗu duka sun tafi akan cewa kafa shaida a harkar ciniki wannan mustahabbi ne, wato abu ne da ake so, musamman idan akwai hasashen ana iya samun wani turka-turka gaba, to sai a sa shaida, amma ba wai dan ya zama dole ba. Haka ma rubutun shi ma bai zama dole ba, amma in an yi hakan to an yi wani abu mai kyau. Wannan shine ra'ayinsu. Al-Hasan al-Basri, kamar yadda Imam at-Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa, Rabi ibn Subaih ya cewa Al-Hasan al-Basri ce: ya Aba Sa'id, fadar Allah da ya ce wa ashhidu idza tabaya'tum, ku kafa shaida in kun yi ciniki. Yace abi'u rajula wa ana a'lamu annahu la yanqulu fi shahrayn wala thalatha. Zan yi ciniki da mutum, na san ba zai biya ni a wata ɗaya ko biyu ba, wato zai ɗau lokaci kafin ya biya ni. A tara ba'san alla ushhida alai, kana ga babu laifi dan ban kawo dan ban sa shaida ba? Na san dai cewa cinikin da muka yi ba yau ko gobe zai kawo kuɗin nan ba, kila ba wata ɗaya ba ma ba biyu ba. To shin kana ga irin wannan ciniki sai na sa shaida? Sai Al-Hasan al-Basri ya ce da shi: in ashhadta fa huwa thiqatun lilladhi laka, wa in lam tushhid fala ba's. In ashhadta fa huwa thiqatun lilladhi laka, in ka yi shi kafa shaida, wannan wani abu ne da kake so ka samu wato amincewa ga abin da haƙƙinka ne. Haƙƙinka ne, kana so ka samu wani abu da zai nutsar maka da zuciya cewa haƙƙin nan naka ba zai salwanta ba, ba zai shiga wani hatsari ba. Saboda kana da wannan dama ka kafa masa shaida domin ka tsare haƙƙinka kai ya shiga cikin wata tangarɗa. Amma in baka kafa shaidar ba, ka bar shi ya tafi a haka, Hassan al-Basri ce fala ba'as, baka da laifi. A haka na Ibn al-Munzir a cikin tafsirinsa ya fitar da sanadinsa daga Suleiman ibn Bilal at-Taimi, shi ma ɗaya daga cikin tabi'ai ne na Madina, yake cewa ya tambayi al-Hasan al-Basri game da wannan ayar wa ashhidu idza tabaya'tu, me Allah yake nufi da wannan? Yana nufin wajabci dole a yi shaida in an yi ciniki? Hassan al-Basri ya ce in sha'a ashhada wa in sha'a lam yushhid, in ya ga dama ya kafa shaida, in bai ga dama ba, ba sai ya kafa ba. Ya ce baka ji faɗar Allah da ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabbah? Ce idan sashin ku ko kuka amince da juna, to wanda aka amince masa ya ba da amanar da take kansa kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Ce kaga a nan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa zai iya yiwa a zanto akwai amincewa tsakaninku. An amincewa tsakaninku, sai dai a ja kunnen shi wanda aka amince da shi kai ya ci amana, ya ji tsoron Allah. Saboda haka ashe ba dole ba ne kafa shaidar, kafa shaidar mustahabbi ce, in an yi ta an yi abu mai kyau. Haka nan shi ma Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, shi ma maganar da aka samu daga wajensa kenan, yace in sha'a ashhada wa in sha'a lam yushhid. In ya ga dama Ya kafa shaida akan cinikin da yayi da wani, in bai ga dama ba kuma sai ya kafa ba. Shi ma dai ya karanta wannan ayar, fa in amina ba'dukum ba'dan, in kuka amince wa junanku. Wannan yana nan cikin tafsirin Sufyan ath-Thauri da kuma musannaf na Ibn Abi Shayba. Ibn Atiyya Abu Muhammad a cikin littafinsa Al-Muharrar al-Wajiz yake cewa wajibi ne abin akwai damuwa, wato a wajabta abin a tilas, duk ciniki duk kankantarsa, duk yadda kuke da mutum da amincin da yake tsakaninku, sai ka rubuta an kafa shaida. Ya ce wannan akwai damuwa. Damuwa ya ce in abubuwa ne waɗanda suke ƙanana kuma ya zanto komin ƙanƙantarsa sai ka kafa masa shaida ka rubuta, ya ce wannan abin zai yi wahala. Ya ce wannan zai yi wahala fa sa'ab. In kuma ya zanto mai yawa ne, abin da yawa ba kaɗan ba ne, amma kuma shi attajiri wanda yake ɗan kasuwa ya saba da mutumin nan, yana son ya samun masa da ya ƙara samun sabo da shi, yadda shi ma hankalinsa zai kwanta da shi, ya ɗauke shi a matsayin wanda ya yarda da shi. To shi ma kaga da wahala ya ce ya yi ciniki, ya zo ya ce ka abin sai ka rubuta. Ya ce wa qad yakunu adatan fi ba'd al-bilad wa qad yustahya min al-alim. Ta yiwu kuma ya zanto wani babban malamin ka ne ya zo ya yi ciniki a gunka, ka ce a jawo takarda sai ka rubuta, ka ce a kira makota sai sun shaida, ai kaga da wahala. Ya ce akwai takurwa. War rajulul kabirul muwaqqar, ko wani babban mutum da ake girmamawa ya zo ya yi ciniki a wajen ka, ka san shi ya san ka, kuna da zumunci, kuna da mutunci tsakaninku, kuma ka ce ai kai ya matsa nan da can sai an kirawo shaidu an rubuta, ya sa hannu ka sa hannu, shaidu sun yi shaida. Ya ce to kaga wannan ba zai yiwu ba, an san cewa bisa ga al'ada wannan ba zai yiwu ba. Sai ce to fa yadkhulu dhalika kulluhu fil i'timinan, wannan ya kamata duka ya shiga cikin fa in amina ba'dukum ba'dan, kamata shi ƙarƙashin idan kuka amince wa juna. Wa yabqa al-amru bil ishhadi nadban, shikenan sai a ce kafa shaida din mustahabbi ce, lima fihi min al-maslahati fil aghlab, saboda maslahar da take cikin sa sautari kafa shaidar tana tattare da maslaha. Ma lam yaqa uzrun yamna'u minhu kama zakarna, matuƙar babu uzurin da zai hana haka, kamar abubuwan da muka ambata. Abubuwan da muka ambata uzuri ne wanda ba za su sa dole sai an yi, kamar ya zanto abu ne yan ƙanana ƙanana ce duka sai an yi shaida, ci kaga wani uzuri ne saboda abu ne zai wahala. Ko kuma ya zanto mutum ne ka saba harkar nan da shi da shekara da shekaru, lokaci guda ka juye ka ce ka ji karatu an ce sai kun rubuta ya jawo takarda, kaga shi ma akwai damuwa. Haka nan in ya zanto wani babban mutum ne da kake ganin girmansa, ko malaminka ne ko wani shugabanka ne, shi ma ka ce sai an jawo takarda, ya ce to kaga waɗanda duk uzurruka ne da za su hana a rubuta. Ya ce to kaga a nan babu wata matsala dan ba a rubuta ba. Haka nan Abubakar Aljassas Alhanafi shi ma a cikin tafsirinsa shi ma ya yi wa abin linzami, ce abinda ya sa aka ce a rubuta ɗin aka fa shaida shi ne in ana jin tsoron runto ko ana jin tsoron mantuwa ko ana jin tsoron wani abu irin wannan, to shi ne aka ce a rubuta. A wannan kuma galibi ya fi faruwa ne a cikin manya-manyan cinikayya, wato harkoki, babbar harka ita ce ake samun irin wannan a ciki. Amma ɗan ƙanƙanin ɗan ƙaramar harka ce 1,000, 2,000, 5,000, wannan ba wani abu ne da zai sa a ce dole sai. Amma aka ce miliyan 10, 20, 100, abu ne wanda yana buƙatar wani a gurinsa miliyan 20 ɗin ba ai ƙaramar harka ce. Kaga ɗan canji ya ce gaskiya ne, ƙaramar harka ce wannan. To kaga in kaga miliyan 50, 100 ƙaramar harka ce, ba sai ka rubuta ba, wannan ba matsala. To shine Abubakar Al-Jassas Al-Hanafi a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an yake cewa lalle an ruwaito daga wasu magabata cewa ko kayan miya ka saya sai ka kafa shaida. Yace an ruwaito wannan. Yace to amma da wannan abu ne wanda yake ma shi Abubakar Al-Jassas yana ga hatta nadbiya din, hatta mustahabbi din ba a komai ba ne yake mustahabbi, ba a komai ba ne yake mustahabbi. Yana ga mustahabbi din a cikin babban harka, amma ba kanana kanana ba, kanana kanana ma ba mustahabbi ba ne shi ana shi tunanin, ana shi fahimtar. Yace dan da mustahabbi ne da an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka, da an ruwaito daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna haka, ko magabata cewa kowa ya ciniki A kasuwa duk kankanin kanta abu sai ya kafa shaida ko an rubuta. Ya ce da sai a yi ta mana ruwayoyi daban-daban daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da waɗanda suka zo daga baya, da kuma ruwayoyin wannan sun zamo naqlul kafa, zai zama mutum ɗaiɗaiku ba, da za ka riƙa jin wasu mutane da yawa sun da tarwaito wannan li'umumul hajjata bi, saboda wani abu ne da kowa cikin buƙatar sa yake, har ka saye da sayarwa da saya ka saya, wannan kusan kowa cikin wannan buƙatar yake, da wanda yake a kasuwa da wanda yake a cikin unguwa. Mata unguwa za su aika yaro saye a kanti, ce yaro a bi shi da babban mutum a je a tsaya a rubuta a yi waye a yi wasan da mai kanti ya ba da ashana, sannan aka koma zai so abin da su kaga. Ya ce to mun san mu dai a sanin mu mun san cewa suna cinikin kayan abinci waɗanda abubuwan da ɗan adam ba zai iya wadatuwa ga barinsu ba, amma ba mu ji cewa dukkan wanda ya je kasuwa sayan kayan abinci ba, kayan miya, sai ya kafa shaida. Ya ce ba mu samu wannan ba, wanda inda a ce wannan haka ne to da mun samu daga wajensu cewa in kana darba irshad fa inna ma huwa fil bay'at al ma'qudati ala ma yukhsha fihi at-tajahud. Ce in an ce mustahabbi ne ana nufin manya-manyan cinikayya wanda ake jin tsoron a samu runtu a cikin su, min al-athman al-khatira, abin da za a ba da dukiya mai tsababa mai dimbin yawa, to irin wannan to sai a ce mustahabbi ne, shi ma ba a ce wajibi ba, ce mustahabbi ne a yi rubutun nan. Ko wal abdalin nafisa, wato abubuwan da za a yi musanyi zan to abubuwa ne masu tsadar gaske, to wannan yake cewa irin wannan ne ake cewa mustahabbi. Amma hatta abubuwa da suke ƙanana ƙanana, wannan maganar mustahabbi ma duk bata taso a kansu ba. Don ka ce mustahabbi ma'ana mai yin sa zai samu lada, shine ma'anar mustahabbi. Mai yin wannan zai samu lada, wanda bai yi ba yayi wasarere da ladansa. To kaga za a iya samun wani dan zafin kai ya ce to shi wannan ladan ma ai tunda mustahabbi ne ba zai bar shi ba, saboda haka duk sanda aka zo harkar ciniki ya ce sai an rubuta, ce saboda mala ya ce mustahabbi ne, wato in nayi an yayi wani abin da za a bani lada. To shi anan Abubakar Jassas yana cewa hatta alqawlu bin nadbiyya, fadar cewa mustahabbi din ne, yace ba a ƙanana ƙananan abubuwa ba, sai a manya manyan abubuwa su ne ake maganar mustahabbi, saboda mun san cewa magabata suna yi, da a ce mustahabbi ne da lalle an samu da yawa daga cikin wanda suka kiyaye wannan mustahabbi. Abu Abdullahi al-Qurtubi, wanda ke lokaci yayi ko za mu gara mu tsaya anan, saboda muka shiga maganar Qurtubi kuma za ta kai mu zuwa ga wasu hadisai guda biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda suna buƙatar wato za su ci lokaci sosai. Haka abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.